Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 168, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya je jaddada ikonsa a garin Montage. Sun riga sun share wancan sarkin. A halin yanzu sarakuna guda biyu ne Ahmad ya bari domin su ci gaba da masa gadin garin, yayin da shi kuma yake tunkarar wajen wannan sashi domin dai ya je ya ga menene ya faru da kwamandansa guda biyu. Ai shi ne ya tura su, saboda haka kuma menene zai faru da su alhakinsa ne ya ɗauki fansa. Bajima suka keta dazukan baki ɗaya suka kuma shiga sashi na gaba. Sashi uku a jere haka suka keta kafin dai su fita ma daga cikin wannan nahiyar baki ɗaya. Nahiya ta gaba ta fi wannan nahiyar daga sashin Tiriba yake ciki. Yanayin yadda lissafin doron ƙasa ta farko yake a wannan zamani shine nahiyoyin da suke can kan iyaka sun fi rauni, a yayin da kuma kana matsowa tsakiya nahiyoyin suna ƙara ƙarfi, ƙabilun da zaka tarar su ma suna ƙara ƙarfi. Babban birnin Wilberforce shine a tsakiya, haɗe da manya-manyan birane da ƙabilu 10 masu sarrafa miyura suke amfani. Wannan manya-manyan birane da ƙabilu su ne a can tsakiya kuma su ne suka fi kowa ƙarfi. A yayin da kuma wanda suke gefe wasu ma har iyakacin tsawon rayuwarsu ba su da wata dama da za su ƙarasa wancan waje. Shi kansa yanayin sinadarin iska da ƙanshinta da daɗinta da kuma al'amura da suka shafi harkoki na shiga halwar izza, dukkaninsu kana sake matsawa tsakiya suna ƙara ƙarfi. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa nahiyoyin da suke tsakiya suka fi kowa ƙarfi. Wataƙila kuma dai kawai sun yi hakan ne saboda su ware kansu daga sauran ma'abota izza. Ahmad yana ji a jikinsa a cikin wannan nahiyar zai samu labarin Kwamanda Sulaini. Saboda haka kai tsaye ya danna zuwa gari na farko da suka shiga. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tura ɗaya daga cikin daban da suke tare da shi domin dai ya je ya neman masa ɗakin kwana. Yayin da su kuma suka fantsama, Ahmad ya rarraba su waje-waje, saƙo da loko a cikin garin. Da shi da A'i da kuma wasu deba guda biyar su ne suka tunkari babban gidan sarauta na wannan gari. Ahmad ya san cewa idan ya ce zai bi ɗaya bayan ɗaya, to tabbas zai iya ɗaukar shekara yana lalube ba tare da ya ga Kwamanda Sulaini ba. Saboda haka dai tuni yanke shawara idan ya zo gari to fa kai tsaye sarkin garin zai je ya tunkara ya kuma lalabi bayani daga bakinsa, ko ta ƙarfi ko ta lumana. Tun daga bakin ƙofa yanayin yadda ba a tare su ba, Ahmad yana ji a ransa cewa wannan garin yana daga cikin ƙananan garuruwa da suke wannan sashi. Amma kuma hakan bai hana shi ƙarasawa fada cikin nutsuwa da kuma kula ba. Kuma zai iya faruwa yayin da ka fito daga gida, hari na bazata ko ɓauna, babu wani abu da ba za a iya ma ba. Ahmad ya ƙarasa ƙofar fada. Masu gadin hana su shiga suka yi saɓanin lokacin da suka zo ƙofar garin da aka bari suka shigo kai tsaye. Me ke tafe da ku? Shin wa kuka zo nema? Masu gadin ba su magana cikin rashin kunya ba, to amma dai sun ɗaga murya kuma akwai alamu na kaushi a ciki. Ko babu komai yanayin fuskokinsa Ahmad baƙi ne, daɗin daɗawa kuma ba tura musu aka yi su zo ba. Abu ɗaya ma da ya sa mai gadin bai fatattake su ba shine dukkaninsu ƙanshin deba yake ji daga jikinsu. Daɗin daɗa idan ya ga waccan macen yana jin wani tsoro a cikin ransa, shi ma bai san me yasa ba. Mun zo ne mu ga sarkinku, marmaza ka shiga ka je ka gaya masa. Ahmad Wilberforce, ɗa a wajen babban sarki Arion, ya zo yana so zai gan shi. Shugaban masu gadin da farko ɗan zara ido yi, kafin da daga baya ya haɗe gira cikin mamaki. E tabbas dukkanin wanda yake wannan layi tun daga kan nahiyar ma da take gabansu har zuwa inda ta dangane da bakin teku, To wai waye a cikinsu bai ji labarin zuwan ɗan babban sarki Arion ba, da kuma aikin da mahaifin nasa ya bashi? Dalilin da yasa dukkaninsu babu wanda ya damu shine sun san cewa wannan yaro yana da matuƙar rauni. Wataƙila ko da shekara 100 za a bashi, ba ma zai iya ƙwatar garin Tiriban ba da garuruwan da suke kewaye da su, balantana ya fara tunanin fita daga sashensa, har ma ya fito daga nahiyarsa ya ce zai kawo musu wani wargi. Hakan ya sa babu wanda a cikinsu ya damu da labarin wannan ɗa a wajen sarki. To amma a halin yanzu da ɗan ya zo gabansa, mai gadin yana ganin cewa ya kamata a ce ma tuntuni sun sa ido akan abubuwan da suke faruwa. Zan shiga, zan sanar da shi, amma fa ba ni da tabbas zai gan ku. Me zai hana ba za ku yadda na sa a raka ku gidan baƙi na alfarma ba ku zauna ku jira a can? Mai gadin ya ƙoƙarin shawo kan Ahmad. A dukkanin wanda suke zagin Ahmad ɗin ta ƙarƙashin fage ne. Kowa yana jin tsoron kada ya taɓa Ahmad ɗin gidan Wilberforce su ji a ransu cewa kamar su ya taɓa. Musamman daulolin da suke gefe. Wannan dalilin ya sa dai a kan idonsa Ahmad ko da a dama da ba shi da wani ƙarfi na izza, don dole mutane suna girmama shi. To balantana kuma yanzu da ganinsa yake jefa firgici a cikin zukatan abokan gabansa. Ahmad ya ɗaga ɗan yatsansa guda ɗaya. Zan baka minti guda. Idan da har a cikin wannan minti guda baka yi marmaza ka je ka zo da shugabanka ba, to tabbas ba za mu ci gaba da jira ba, za mu danna kai cikin wannan fada taku. Kai! Ɗaya daga cikin mutanen da suke bayan shugaban masu gadi ya ɗaga murya a ƙoƙarinsa na daka wasu Ahmad tsawa. To amma kafin ma tsawar ta fito, shugaban masu gadin ya miƙa hannu ya doke masa baki. A daɗewarsa yana kula ma'abota sarauta ya nemi su aiki, akwai wata ƙa'ida guda ɗaya da ya fuskanta. Wannan ƙa'ida ita ce ba a shiga faɗa a tsakaninsu. Idan rigima ta rikice, kai da kake na ƙasa kawai kai za su sadauka a kashi. A halin yanzu wataƙila shugabansu sarkin garin zai so su yi wa Ahmad rashin kunya. To amma kuma idan da shugaban nasu zai fuskanci gidan Wilberforce, da kawai zare hannunsa zai yi ya ce shi ba shi ya sa su ba. Saboda haka a kullum bai dai ɓata wa wani sarki rai saboda wani ba, ko da kuwa wani shugabansa ne. Ya fi gane wa ya bi a hankali yanayin yadda komai zai warware ba tare da an ce shi ne da laifi ba. Ba komai ranka ya daɗe. Tabbas zan yi iyakacin ƙoƙarina wajen ganin na sanar da sarki halin da ake ciki. Nan da nan shugaban masu gadin ya ɗan risina kafin dai ya rankaya da gudu zuwa cikin fada. Har yanzu mutumin da aka doke wa baki yana nan yana harare-harare. Ba shi kaɗai ba ma, akwai wasu da suke cikin masu gadin wanda su ma dai fuskar su cike take da rashin amincewa na kalaman Ahmad, duk kuwa da cewa sun ji wane ne. A'i wadda take gefe kawai risinawa ta kalli Ahmad. Kallon da ta masa kallo ne na neman umarni, shin ya yarda ta afka waɗannan mutane? Domin ko kaɗan ba za ta lamunci a gabanta a dinga yi wa sarkinta kallo na reni ba. Sai dai kuma Ahmad kawai kaɗa mata hannu ya ba su da lokacin ɓatawa akan waɗannan 'yan kuci kubamun. Labarin ci gaban da garin Tiribe ya samu da kuma yanayin yadda ya baje sashin da yake ciki. Wataƙila ya zo wannan gari da wannan nahiya, wataƙila kuma ma bai zo ba saboda dai yanayi na nisa. Banda haka ko da ya zo, akwai matuƙar yiwuwar mutanen da suke wannan nahiya kallo na ƙasƙanci suke yi wa gabaki ɗaya nahiyar ma da garin Tiribe ya fito. Duk kuwa da cewa ratar ƙarfin da take tsakaninsu ba wata muguwar rata ba ce. To amma dai zarar nahiya tana gabanka, aka samu cewa a wannan zamanin akwai kallo da suke yi maka na cewa a ƙasan su kake. Kai za ma ka iya samu wani garin a nahiyar da yake, nahiyar da garin Tiribe yake, ya ma fi wannan garin da su Ahmad suka zo ƙarfi. Ahmad yana ji a jikinsa akwai matuƙar yiwuwar garin Montage ma zai iya zuwa ƙarfi ɗaya da wannan garin ko ma ya ɗara shi ƙarfi.
Amma kuma dai kasancewa ba nahiyar su ɗaya ba, wannan garin a lissafi na taswirar duniya yana saman garin Montage. Saboda haka za ka samu cewa dukkanin wanda suke garin suna jin wannan ɗagawa da jiji da kai cewa suna saman wancan nahiya. Wannan dalilin kaɗai ya isa ya sa ko da labarin nasarar garin Tiriba ya zo, waɗannan mutane ba za su ɗauke ta da muhimmanci ba. Daɗin daɗawa, ba lalle ba ne nasarar da ya samu a garin Montage ta zo wannan waje, yana maji a jikinsa ba ta zo ba. A taƙaice dai, kallon da ake yi masa na tun da har yanzu shine ake yi masa a wannan sashi. Ahmad ya fi damuwa aikinsa ya bayyanar da shi, ba wai surutu ba. Ba a ɗauki cikakken minti guda ba ya ji taku ya fara fitowa daga cikin gidan sarauta. Sai kuma a ƙarshe shugaban masu gadin ne ya fito da wani saurayi. Tuma kafin saurayin ya buɗe baki, shugaban masu gadin ya san cewa ɗan sarkin garin ne. Yanayin tafiyarsa da ɗaga kansa da kayan da suke jikinsa sak irin na 'ya'yan sarakuna ne. Kai ne kake so ka ga mahaifina? Saurayin ya ɗan tsaya yana yi wa Ahmad kallon hadarin kaji. Bayan ɗan lokaci Ahmad kawai kaɗa hannu. Tabbas ba shi da niyyar tsayawa ya ba wannan saurayi amsa. Daidai gaban hannun Ahmad inda ya kaɗa shi, iskar da take hannun ci da kuma wacce take kewayen wajen gabaki ɗaya ta fara kaɗawa da ƙarfi. Kai ka ce iskar ta daskare ta ƙara tauri. Wani babban kaso daga cikin kilograms ɗin da Ahmad yake kai naushi da su suka fita ta cikin hannun, suka tunkari inda wannan saurayi yake. Kafin ma saurayin ya ankara da me yake faruwa, an cicciɓe shi daga kan ƙasa, an ɗaga shi sama, an kuma yi jifa da shi cikin fada. A lokaci na gaba da ya faɗo, jini ne yake zuba ta gefen bakinsa. Yarima! Nan da na shugaban masu gadin da sauran suka garzaya inda Yarima yake suna ƙoƙarin ɗaga shi. Yarima ture su cikin fushi, "Ku kauce, ba na buƙatar taimakon ku." Ya daddagira ya tashi, har yanzu jini ne yake zuba ta gefen bakinsa. Kamar shi wa'adin Deba, mutum mafi ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙwazo a gabaki ɗaya wannan gari nasu, tun yana ɗan ƙarami aka gano haka, yau shi za a wulaƙanta har ƙofar fadar gidan sarautarsu inda ya fi ko'ina ƙarfi. Ko ma wane ne wannan ba ɗan babban sarki Eriyon ba, sai ya ja masa kunne a yau wannan rana. Ya kururuwa, ya garzayo da gudu a yanda ya zare takobi yana niyyar ya afkawa Ahmad. To kuma kafin ya ƙaraso ne ya cake a kan iska. Bai kula ba, bai kuma ga yaushe ba, to amma wata siririyar takobi ta bayyana a gefen wuyansa. Wata 'yar budurwa ce ta taso daga wajen da take, ta zo daidai gefen wuyansa ta tsaya ta sa masa wannan takobi a wuya, duk ba ma tare da ya ga lokacin da abin ya faru ba. Taku ɗaya tak da ka ƙara, da yanzu kanka ne a ƙasa. Wataƙila ma ba za ka taɓa sanin abin da zai faru da daularka ba bayan ka mutu. Muryar Aisha take shiga kunnensa a hankali kamar tana yi masa raɗa. Gumi ne ya fara keto wa Yarima, tsananin tsoro ya cika zuciyarsa. San rayuwa da kuma gudun mutuwa ya taso can saman ƙwaƙwalwarsa ya ture duk wata ɗagawa da girman kai da yake da ita. Nan da nan jikinsa ya fara rawa, yana so ya buɗe baki ma ya nemi afuwa, to amma ga dukkan alamu neman afuwan ma ta gagara a wannan lokaci. Zan ƙirga uku, idan dai har na faɗi uku mahaifinka bai fito ba, to tabbas mahaifin naka ya riga ya sadaukar da rayuwarka kuma baya son ci gaba da ganinka. Ɗaya, biyu, dakata dakata. A daidai wannan lokaci ne murya ta taso daga cikin fada. Tunda dama A'i ta ɗaga murya duk da yake ba wani sosai ba, to amma ta tabbatar a matsayinsa na sarki da izzarsa babu yadda za a ce bai ji maganganun da take faɗa ba. Ai raini ne ya sa shi ya ƙi fitowa ya turo musu ɗansa, duk kuwa da cewa ɗan wa'adin Deba ne. Menene ya kawo ku garina? Tabbas ba na taɓa tuna wani lokaci Da na ƙuntata muku ko kuma na yi wani abu da zai haɗa gaba a tsakaninmu. Wani babban mutum ne wanda shekarunsa za su iya kaiwa 50 ya fito. Gefen gemunsa ya ɗan fara komawa fari, to amma dai har yanzu yana da ƙwari da cikakkiyar lafiya. Kana ganinsa ka san zai ci gaba da gurgurawa shekaru 100 gaba, ko da kuwa ba shi da izza. Ka fito kenan. A'i ce ta kalli sarkin take magana, shi ko Ahmad ya koma gefe. Banda dai ba barkatai da suke bayan Ahmad, A'i ma tana ganin cewa ko da Ahmad ne da shi da ita kaɗai suka zo, Ahmad ya mafi ƙarfin ya sauko da kansa ya dinga yi wa ire-iren waɗannan sarakuna magana waɗanda ba su san ma me duniyar izza take ciki ba. A cikin idanun A'i a yanzu, in dai mutum ba wai haura matakin wa'adin debaye ba, to tabbas ba ma ta sa shi a cikin idanta. Aljanun dabbobi wa'adin deba sama da kaso 90 daga cikinsu sun fi mutane wa'adin deba ƙarfi. To hatta su kansu aljanun dabbobin wa'adin deba nawa ta kashe ita kaɗai, ta kuma kawo namansu gaban sarkinta. Ta yaya za ta ji tsoron wani mutum wa'adin deba? Kamar ɗan shi ma sarkin wa'adin deba ne kawai, ba wata tsiya ba. Akwai 'yan uwanmu da suka wuce ta wannan gari naka. Ɗaya daga ciki shugabansu sunansa Kwamanda Sulaini, yana tafe da deba guda 5. Idan suna cikin garinka har yanzu, ko kuma idan kana da wani bayani a kansu, ka yi marmaza ka gaya mana dukkanin abin da muka sani. Idan ka faɗi ƙarya ko kuma ka ɓoye mana wani abu, daga baya muka zo muka gano cewa ga abin da kai, dukkanin abin da ya same ka, kada ka zargi kowa sai kanka. Kawo yanzu sarkin ya ƙaraso daidai gaban inda A'i take tsaye tare da ɗansa. Idanuwansa suna kan takobin. Har yanzu dai A'i bata sauke takobin daga wuyan ɗan nasa ba, kuma akwai yiwuwar ba ta haƙura ba, a kuma kowane lokaci za ta iya saka takobin ta yanka wuyan yara. Wannan dalili ya sa shi ma sarkin bai tsaya ɓata lokaci ba, kai tsaye shiga bayani. Eh tabbas akwai mutum mai irin wannan sunan da aka kawo min labari ya zo ya wuce ta wannan gari. To amma ko kaɗan da shi da mutane na ba su yi magana ba. Kawai dai sun zauna sun kwana a ɗaya daga cikin gidajen kwana da suke wannan gari nawa kafin dai su wuce zuwa gari na gaba. Ba mu tambaye su abin da suke nema ba ko kuma inda za su je, su ma kuma ba su gaya mana ba. Amma dai tabbas babu wanda ya cutar da su a wannan gari. Wannan shine kaɗai abin da na sani a tattare da wannan mutane da kuke nema. Aisha ta ɗan yi shiru kafin dai ta juya inda Ahmad yake. Ahmad wanda tun da aka fara yake kallon sarkin ba tare da ya ce komai ba, kawai gyaɗa kai a hankali. Kafin dai ya kalli sarkin ya kuma dawo ya kalli ɗansa. Bayan ɗan lokaci kawai tashi ya sama kan iska ya kuma fara tunkara wajen garin. A'i ta ɗan ɗauki lokaci tana kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin dai ta ba su kashedi na ƙarshe. Kada ku gaya wa kowa mun zo mun wuce ta wannan gari naku. Daga nan har zuwa shekara guda. Kafin masu A'i da sauran deba da suke bayan Ahmad su ƙaraso, tuni Ahmad ya yi nisa a sararin sama ya kuma fara fita daga cikin wannan gari. Sai bayan da dukkaninsu suka kule ne tukun sannan mutanen da suke wajen suka zo suka kewaye sarkin, yayin da shi kuma sarkin yake duba ɗansa ya gani ko wani abu ya same shi. Bayan dai da ya tabbatar komai lafiya, juyawa ya fara tunkarar komawa cikin gida. Ɗan nasa wanda har yanzu fushi yake yi, bin mahaifin nasa ya sai da ya tabbatar su biyu ne babu mutane da yawa, sannan ya fara faɗar ƙorafinsa. Abba, me yasa ka bari suka tafi? Sun zo sun mana wulaƙanci har ƙofar gidanmu. Wannan ai karya martabar sarautar gidanmu ce. Tabbas ya kamata mu musu hukunci, kuma ba na jin ko gidan Wilberforce ɗin za su ce wani abu, domin dai a bayyane yake ƙarara su ne da laifi. Har irin ayar da nasa aka ɗaukan mun hoto, saboda ma kada idan mun musu wani abu a zo a ce mu ne ba mu da gaskiya. Jin fushin da yake cikin muryar ɗan nasa sai ya juyo a hankali ya kalli ɗan nasa sama da ƙasa kafin.
Kafin da ya girgiza kai. Akwai wata ajiyar zuciya a daidai ƙasan hancinsa wacce take cike da takaici. Ɗan nasa har yanzu ya ƙi yin dabara, ya ƙi yin wayo. Ba kullum ba ne ake ɗaga takobi a fito faɗa, wani lokacin rashin ɗaga takobin shine zai sa ka rayu ka ga gobe. Mu haɗu a karatu na gaba.